Khamsun idhabtulitum bihinna. Annabi ya ce waɗansu abubuwa biyar ne in aka jarabce ku da su, sai ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina neman tsarin Allah kar ku riski waɗannan masifu. Lam tashar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha. Bayi ba za su bayyanar da alfasha ba, alfasha ba za ta bayyana a cikin waɗansu mutane ba, su kuma har su bayyanar da ita. Yanzu fa 'yan luwaɗi har da tambarinsu
Gaskiya ne.
da alamarsu. Hatta yu'linu biha, har su bayyanar da wannan alfashan a fili, illa fasha fihi mutta'un, face annoba ta watsu a cikinsu. Annabi ya ce wal auja'u allati lam takun madad fi aslafihim alladhina madaw, da cututtukan da ba su ba a yi su a baya ba cikin iyaye da kakanni da suka wuce. Za ku gamu da cututtuka, in ji annabi, wadda inda za a ta da iyayenku da kakanninku da suka mutu a tambaye su, ba su ma san wannan ciwon ba. Yanzu wannan kaɗai bai isa ya zama mana dalili akan Annabi Muhammad Manzon Allah ba ne? Ya isa, ya isa. Wata cutar ma a shekaran ake bare ta a leda, ba ma iyaye da kakannu ba, kai ma da kake rayan baka santa ba sai wannan shekarar da sabon sunanta. Annabi sai ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan. Annabi ya ce mutane ba za su tauye mudu da skeli ba, illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jauri sultani alaihim, a haɗa su da mugayen shugabanni. Shi tauye mudu da skeli, annabi ya ce abu uku yake jawo wa al'umma shi kaɗansa. Tauye mudu da skeli, illa ukhidhu bisinin, na farko za a jefa wa mutane fari, abinci sai gashi gashi zai kai labari sai ruwa ya ɗauke, abinci sai ya taso abin sha'awa sai kwari su zo su cinye. Haka an dinga gamuwa da wannan masifan. Wa shiddatil ma'una, annabi ya ce da kuma tsadar rayuwa. Tsadar rayuwa, abinda ₦100 zai saya ma sai ka sa 200 bai saya maka wannan abin ba. Wa jauri sultani alaihim, annabi ya ce da zaluncin shugabanni a kansu. In mutane suka fantsama wa tauye mudu da sikeli, annabi ya ce da su ga waɗannan abubuwa uku. Kana jin akwai wani mai dabaran da ya isa ya hana faruwan abin in mutane sun aikata wannan abu? Wallahi babu, wallahi babu. Duk dabaranka kuma wallahi ba a haifi wadda ya isa ya hana faruwan abin ba in dai kun aikata wannan abu. Ai Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai wahayi ake mishi.
Ƙwarai.
Ai wahayi ake mishi.